Da can a cikin wani ƙauye mai suna Fandarawa, wata kyakkyawar budurwa ce mai suna Balaraba. Balaraba ta kasance mace mai hankali, ilimi da kyakkyawar ɗabi'a. Duk wanda ya san Balaraba ya san ta da gaskiya, biyayya da kuma kyauta. Saboda haka mutane da yawa sun ƙaunace ta, kuma matasa da dama sun nemi aurenta. Amma Balaraba ta kasance mai hankali, ba ta son yanke hukunci cikin gaggawa. Ta fi son ta san zuciyar mutum kafin ta amince da shi. A cikin ƙauyen akwai wata ƙawarta mai suna Fadimatu. Su Balaraba da Fadimatu sun taso tare, amma Fadimatu ta cika da kishi da hassada ga Balaraba. Duk da cewa suna tare, Fadimatu ba ta son ganin Balaraba tana samun farin ciki ko yabo. Takan yi murmushi a gaban Balaraba, amma a zuciyarta tana ƙulle-ƙulle. Wata rana wani mutum mai arziki daga wani gari mai nisa ya zo ƙauyen Fandarawa. Sunansa Hamza, kuma ya kasance mutum mai gaskiya da mutunci. Hamza ya ji labarin halayen kirki na Balaraba, don haka ya zo neman aurenta. Bayan tattaunawa da iyayensa da kuma Balaraba kanta, Balaraba ta amince da Hamza saboda nagartarsa. Da Fadimatu ta ji cewa Hamza zai auri Balaraba, zuciyarta ta ƙara cika da kishi. Ta fara tunanin yadda za ta hana wannan aure ya faru. Ta ce a zuciyarta, "Yaya za a yi Balaraba ta samu miji mai arziki, ni kuma in zauna haka? Ba zan bari ta yi wannan auren cikin farin ciki ba." Ranar ɗaurin aure, Fadimatu ta shirya wata maganar ƙarya game da Balaraba. Ta je wajen Hamza ta ce, "Ka yi hankali da Balaraba, ba ta da gaskiya. Ka tambayi mutane a ƙauyen nan, za ka gano cewa tana da wasu munanan halaye da baka sani ba." Hamza ya yi mamaki, amma saboda yana da hankali sai ya yanke shawarar bincika kansa. Ya tambayi wasu dattawa a ƙauyen game da halayen Balaraba. Duk wanda ya tambaya ya tabbatar masa cewa babu wata mace da ta kai Balaraba gaskiya da kirki. Hamza ya gane cewa akwai wanda yake ƙoƙarin ɓata sunan Balaraba. Bayan auren, Balaraba ta ci gaba da zama cikin farin ciki, amma Fadimatu bata daina kishinta ba. Wata rana a cikin wani taron ƙauye, Fadimatu ta yi ƙoƙarin ɓata sunan Balaraba a gaban mutane. Amma wani dattijo ya tashi ya ce, "Ya kamata mu daina ƙazantar da zuciyarmu da kishi. Duk wanda ya san Balaraba ya san cewa tana da gaskiya da mutunci. Idan wani yana faɗin akasin haka, to wannan mutum yana da wata manufa." A wannan rana mutane suka gane cewa Fadimatu ta yi wa Balaraba hassada da kishi. Fadimatu ta ji kunya sosai, kuma daga wannan rana ta fahimci cewa kishin zuciya baya haifar da alkhairi. Darasin da ke cikin wannan tatsuniya shine kishi da hassada ba su taɓa kawo farin ciki ga mai yi. Idan muka yarda da arzikin Allah kuma muka rungumi farin cikin wasu, za mu rayu cikin kwanciyar hankali. Fadimatu ta koya darasi cewa kishi ya sa ta zama baƙar zuciya, yayin da Balaraba ta samu farin ciki rayuwa saboda kyakkyawar zuciyarta. Allah ya ba mu ikon gujewa hassada da kishi. Na gode, ku biyo ni a cikin shirinmu na gaba.